Kisan da Isra'ila ta yi wa jagoran Hezbollah shekaru 30 da suka gabata a Beirut ya ƙara harzuƙa wutar rikici a tsakanin ɓangarorin biyu. Mutuwar Hassan Nasrallah da wasu jigajigan ƙungiyar a harin Isra'ila na ranar 27 ga watan Satumba ya ƙara jijjiga jagorancin ƙungiyar. An kiyasta ƙungiyar na da mayaƙa aƙalla 40,000 zuwa 50,000 a cikin shirin kota kwana. A shekarar 2022, Nasrallah ya ce Hezbollah na da askarawa aƙalla 100,000. Idan har hakan ya kai ga tabbata, ƙungiyar ta tanadi adadin mayaka mafi yawa fiye da na sojojin Lebanon. Ƙarfin ƙungiyar ta fannin sadarwa ya samu akasi bayan harin da aka kai wa 'ya'yanta ta hanyar wayoyin sadarwa. Ɗaruruwan mayaƙan ƙungiyar sun kwanta dama, wasu dubbai sun jikkata. Majiyoyi daga Amurka sun ce Iran ita ce babbar abokiyar ɗasawar ƙungiyar Hezbollah. Ita ce ke baiwa ƙungiyar kuɗi da makamai. Iran kuwa ka iya amfani da sojojin sa kan da take ɗasawa da su a Yemen da Siriya ko a Iraki domin mayar da martani kan hare-haren Isra'ila. Isra'ila ta ce ta lalata dubban rokokin Hezbollah a lugudan wutan da take yi, musamman ma a maɓoyar ƙungiyar a Lebanon. A bara kaɗai wani kiyasin Amurka ya ce ƙungiyar Hezbollah ta mallaki makamai na roka aƙalla 150,000. Makamai masu cin dogon zango da ƙungiyar take amfani da su idan har Hezbollah ta cinna ka iya dira har a birnin Tel Aviv na Isra'ila. Makaman rokar da Hezbollah ta mallaka ka iya bata damar yi wa tsarin kakaɓo makamai na zamani da Isra'ila take da su illa. Suna ajiye su ne a asirce a wurare na musamman cikin hanyoyi na ƙarƙashin ƙasa. Hezbollah na amfani da irin waɗannan hanyoyi da ake gani a cikin wannan bidiyo na farfaganda. Isra'ila ta ce hanyoyin na da matuƙar yawa da tsawon kilomitoci. Baya ga haka, akwai fargabar da ake yi na shigar Amurka da Iran idan har yaƙin ya sake ɗaukar sabon salo.